Ku nemi na kanku don maganin wulaƙanci.
Ruwa kai ka maganin dauɗa.
Mu dai muna cikin sa'a, kayan muna cikin taska.
Wannan ita ce sabuwar ainihin waƙar wato Nura M Inuwa, wacce yi wa wato Muhammad Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, a lokacin da yake waƙa mai taken "Yara ku nemi na kanku domin maganin wulaƙanci. Ga Muhammad Tchiani, janar na soja, ku zo ku ƙara mara mai baya a shekarar 2027 domin ya zarce ci gaba da yi muku aiki a cikin jamhuriyar Nijar ɗin." A lokacin da 'yan Nijar suke jin daɗin mulkin wato Muhammad Tchiani, sannan kuma suke matuƙar jin daɗin mulkin da irin Muhammad Tchiani wanda yake janar na soja a jamhuriyar Nijar ɗin, kuma suke miƙa godiya da kuma farin ciki da nuna abubuwa kala-kala akan shi Muhammad Tchiani na irin waƙoƙin na irin mulkin da yake gabatar musu a cikin jamhuriyar Nijar ɗin. Sannan kuma suna ƙara gode masa, suna ƙara cewa Allah ya taya shi riƙo daga nan har lokacin da zai sauka daga mulkin, sannan kuma Allah ya ƙara ba wani adali irinsa. Lallai babu shakka Muhammad Tchiani yana nan a Nijar yana aiki tuƙuru, sannan kuma yana nan yana gyara cikin jamhuriyar Nijar ɗin bisa irin abubuwan da suke faruwa. Sannan kuma Muhammad Tchiani bai zauna ƙasa da gwiwa ba, ya ce aiki ba dare ba rana, duk wata matsala in dai ya hango ta a cikin jamhuriyar Nijar, to zai san yacce zai yi maganin matsalar ko ta ina ne. A lokacin da Muhammad Tchiani ya fito ya ce tun lokacin da ya ɗauki kansa akan zai mulki wato ita jamhuriyar Nijar ɗin gabaki ɗayanta, ya yi alƙawarin cewa zai yi wa kowa adalci, sannan kuma zai kwatanta adalci, kuma sannan zai fito wa da kowa haƙƙinsa. A lokacin da kuma shi ga shi Muhammad Tchiani yana gabatar da mulkinsa a jamhuriyar Nijar ɗin, kuma abin da ya faɗa ga nan yana cika alƙawarinsa, saboda yana kwatantawa 'yan Nijar iya adalci da kuma mutunci da kuma abubuwan da ya ɗauki alƙawarin zai yi musu na ayyuka da kuma abubuwa daban-daban. Lallai babu shakka wannan abin ne Nura M Inuwa ya ga ya kamata a ce ya tsaya waƙe shi Muhammad Tchiani, wato shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, janar na soja a yanzu haka. A lokacin da Nura M Inuwa ya ce shi ma dole a ce ga yana gabatar da mulkinsa ba tare da wani jiji da kai ko ihu ko wani abu ba. Yana gudanar da mulkinsa tare da yacce doka ta ce ta gabatar ta ce a gudanar. Yana yin duk wasu abubuwa da suka kamata. Wannan abun ne Nura M Inuwa ya ce shi ma ba za a bar shi a baya ba. Duk da masoyansa suna fitowa suna cewa ya sanyi kwana biyu, a lokacin da ya ce to dole ya kamata ya ƙara fitowa domin ya tashi a cikin 'yan kwanakin nan, inda ya fito ya mai wannan zazzafin waƙar ta "Yara ku nemi na kanku domin maganin wulaƙanci Tchiani." A lokacin da kuma yake cewa ga kaɗan daga cikinta nan mun saka muku a farko, ku fara jin ta domin gaba za a saka muku full ɗin waƙar domin ku saurare ta. To mai saurare, za mu so in wannan ne ziyartarka na farko wannan channel namu mai albarka, da ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar samun labaran ku da zarar mun ɗora akai-akai. Kana ku mana liking, sannan ku mana comment domin samun ra'ayoyinku. Lallai babu shakka Nura M Inuwa ya yi zazzafin waƙa, sannan kuma waƙa wacce ta fi a faɗin jihar Nijar ɗin gabaki ɗaya. A lokacin da yake cewa kuma wannan abun ya fara yi shi tun daga yanzu, kama tun daga yanzu har zuwa wasu 'yan lokutan gaba ɗaya. A lokacin da kuma yake cewa zai ci gaba da nemo waƙoƙi kala-kala domin ya waƙe shi Muhammad Tchiani bisa irin abubuwan da yake na gwagwarmaya a cikin Nijar ɗin gabaki ɗaya, da kuma irin abubuwan da ya fito yana yi na fice na gani. A lokacin da dole 'yan Nijar ɗin suke ƙara goya mai baya, sannan kuma suke ƙara jin soyayyarsu a cikin zuciyarsu. Suke jin soyayyar Tchiani a cikin zuciyarsu gabaki ɗaya, sannan kuma suke ji suna cikin shekara ta 2026, shekara ta 2027 ba wanda su mara baya face Muhammad Tchiani, janar na soja. Wannan abun ne Nura M Inuwa yake sa yake ganin kamar cewa Najeriya ya kamata ita ma ta ɗauki wannan salo, sannan kuma ta ɗauki wannan yayin domin ta yi amfani da shi ko za a samu ci gaba, sannan kuma za a samu gyara a cikin faɗin Najeriya gabaki ɗaya. A lokacin da Nura M Inuwa ya fito ya yi magana, shi dai a haka dai ya ce shi dai ba abin da ya ce. To mai sauraron, a nan za mu dakata shi kuma domin samun.